Da tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port fara aikin fitan kaya zuwa ƙasashen waje. A taron ƙaddamar da fara aikin tashar ga hukumar kwastam da hukumar da ke kula da fito ta ƙasa, wato Nigerian Shippers Council, da sauran masu ruwa da tsaki, Dala Inland Dry Port ta ce a yau kwantena ta farko za ta bar tashar zuwa ƙasar India. Manajan daraktan tashar, Alhaji Ahmad Rabiu, ya ce bayan dogon shiri da suka yi wajen ganin tashar ta fara aiki yadda ya kamata, a yanzu haka tashar ta fara karɓar kayan jama'a domin ya musu fito. Ya ce kowane ɗan kasuwa a halin yanzu zai iya kai kayansa tashar domin a fitar masa zuwa kowace ƙasa a duniya, haka kuma zai iya auno kayansa daga ko'ina zuwa Kano. Ahmad Rabiu ya ce sun tanadi dukkanin kayan aiki na zamani da za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu ba tare da samun wata matsala ba.
Kan sha'anin fitar da kaya ko shigo da su, an tattauna, an gabatar musu da duk yadda abubuwan da aka tanadar domin kawo kaya cikin sauƙi daga ko'ina a duniya, kuma domin fitar da kaya daga nan zuwa ko'ina a duniya. Kun ga muhimman mutane da suka zo: jami'an kasu wato fito, jami'an hukumar Nigerian Shippers Council, masu kula da sha'anin clearing wato clearing agent, masu kaya wanda suke fitarwa, masu kaya da suke shigowa, da kuma duk waɗanda suke da ruwa da tsaki akan al'amarin shigo da kaya ko fitar da su. Mun tattauna, mun jawo hankalinsu akan muhimmancin wannan guri. Mu akan kanmu mun tabbatar da kamar yadda kuka ingancin gurin nan, mun inganta shi, mun ɗauki ma'aikata sosai, mun kuma mai da ita ta zamani yadda ta tauraron ɗan adam, wato wadda ake magana digital port a turance, haka muke yi. Sannan mun kuma ɗaure ɗamara na tabbatar da duk wanda ya zo nan, abin da zai sati yana yi a wani guri, to ba zai fice kwana 2 3 ba anan ya gama. Haka duk wanda kuma zai kashe ₦100 a wani guri, a nan ba zai kashe fiye da ₦50 60 ba. Muna sa ran za a yi ta mai da shi, ana rage tsadar yin harka, ana kuma ƙara sauƙaƙa ta. Kuma muna sa ran haka zai kawo haɓakar tattalin arzikin Kano, za a samu aikin yi ga mutane da matasa, mata da kowa da kowa.
Shi ma da ke ƙarin jawabi yayin ƙaddamar da tashar, shugaban tashar Alhaji Abubakar Sahaba Bawuro ya ja hankalin 'yan kasuwa da su karkato da hankulansu zuwa tashar domin yi musu fito ko shigo da kaya maimakon kaiwa Legas.
Mun shirya tsaf, za a fara aiki gadan-gadan. Duk abin da ya kamata a samu saboda a shiga wannan harkar a yi ta kamar da ya dace, duk an samu. Don haka in ka tuna kwanaki shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar da port ɗin ranar 30 ga watan January. To bayan haka sai mu kuma muka bi baya, muka yi magana da duk wanda ya kamata, kuma muka shishshirya duk abin da ya kamata a haɗa. So muka ga ya dace mu kira, mu yi gayyan wadda suke ruwa da tsaki a cikin wannan harkar, a shaida musu, a gaya musu kan cewa shirye muke tsaf a shiga aiki, a shiga aiki gadan-gadan, kuma a yi shi fiye da duk yadda kowa ke zato. Duk wanda ke cikin wannan harkar in yi mana gwaji zai ji daɗin abin da zai samu. Don shirye muke tsaf mu yi shi, mu kyautata shi, mu kawo maka kayanka daga Lagos zuwa Kano cikin awa 48. In kana da kuma kayan da za ka fito da shi daga nan ka kai shi ko ina ne a duniya, ka kawo shi shi ma mu sarrafa maka, mu saka maka shi cikin kwantena. Daga nan ba za a buɗe maka ba sai in an kai shi can inda ya kamata a riƙe shi.
Da wannan fito da aka kaddama a yau, wannan na nuna cewa tashar ta Dala ta fara aiki gadan-gadan kenan. Abin da ya rage shine 'yan kasuwa masu yin fito su fara amfani da ita domin taimaka kasuwancinsu da kuma jihar Kano baki ɗaya. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.